Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wannan lokaci namu mai tarin albarka. Yau labarin da muke tafi muku da shi shine Amurka ta ce sojojin Rasha mutum 75,000 ne suka mutu kuma suka jikkita. Gwamnatin Joe Biden ta ce sama da sojojin Rasha mutum 75,000 ne aka kashe ko kuma suka jikkita a yaƙin da aka yi a Ukraine. Ya faɗa wa 'yan majalisar Amurka haka a yayin wani taron sirri da aka yi a ranar Laraba da ta gabata. An sanar da mu cewa sama da 'yan ƙasar Rasha mutum 75,000 ne ko dai aka kashe ko kuma suka jikkita, wanda hakan ya ƙazanta, in ji jami'in a cewar CNN. Kuna da jarin jari mai ban mamaki a cikin sojojin ƙasarsu, sama da kashi 80 cikin 100 na sojojin ƙasarsu sun lalace kuma sun gaji. Rep. Elissa Slotkin na Michigan na Democrat, wanda ke aiki a Kwamitin Ayyukan Tsaro na Majalisar, kuma kwanan nan ya ziyarci Ukraine, ya shaidawa CNN, amma har yanzu sojojin Rasha ne ke cin galaba a kan mayaƙan na Ukraine. Kamar yadda dai mai magana da yawun Kremlin Dmitry Peskov ya musanta adadin dangane da rahoton New York Times, wannan ba magana ba ce daga gwamnatin Amurka, in ji Peskov yayin wata tattaunawa da manema labarai ranar Alhamis, kamar yadda shi Kremlin Peskov ya shaida. Ya shaida cewa wannan labarin jarida ne. A zamanin yau hatta manyan jaridu da suka yi fice ba sa gudun yaɗa labaran ƙarya. Wannan abin takaici, wannan ba wani abu ba ne face al'ada ce da ke ƙara zama ruwan dare a yau. Assalamu alaikum ‘yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wani labari da za mu kawo muku. Mai karantawa shine Muhammad Zaure.